Masu kallonmu, barka da warhaka. A tsakanin watan Janairu zuwa watan Agusta na bana, adadin amfanin gona da ƙasar Sin ta fitar da su zuwa ƙasashen ƙetare ya kai matsayin ƙoli a cikin tarihi. Bayanin da hukumar kwastam ta ƙasar Sin ta fida ya nuna cewa cikin watanni 8 na farkon shekarar bana, darajar amfanin gona da ƙasar Sin ta fitar zuwa ƙasashen ƙetare ya wuce dalar Amurka biliyan 66. Adadin da ya kai matsayin ƙoli idan aka kwatanta da na makamancin lokaci a baya. A cikin adadin, amfanin gona da ƙasar Sin ta fitar zuwa ƙasashen da suka shiga shawarar Ziri Ɗaya da Hanya Ɗaya ya kai kaso 50.3 bisa ɗari. Kana, lardin Shandong da ke gabashin ƙasar Sin ya kasance kan gaba a fannin yawan fitar da amfanin gona zuwa ƙasashen ƙetare cikin shekaru 26 a jere. Kazalika, cikin waɗannan watanni 8 na farkon shekarar nan, darajar amfanin gona da lardin Shandong ya fitar zuwa ƙasashen ƙetare ya zarce dalar Amurka kimanin biliyan 15.